Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi na baya akan ilimin biology. To, za mu yi magana ne akan shige da fice na abubuwan ciki, su shigo ciki su fita na ta hanyar bangon ƙwayar halitta. To, shi dai ƙwayar halitta wani guri ne mai yawan hada-hada, guri ne na hada-hada, shige da fice ɗin abubuwa. To, nan shige da fice ɗin ta ina suke faruwa? Ta bodar da take garin ko bodar take ƙasar, wato cell membrane, bangon ƙwayar halitta. To, yawanci wasu abubuwan da ita ƙwayar halitta ta riga ta haɗa take so ta siyarwa wasu mutanen waje, kamar misali ta haɗa wani endocrine abu ne ko wani abu wanda ko exocrine wanda tana sinadari ne wanda take so ta sake shi a je a kai shi inda ya kamata ya amfani. To, dole za ta sa jirgin ruwan ta ya ratsa ta wannan bodar nata, ya fitar da shi waje, ya je a kai inda za su siyar ta ci riba. Sannan kuma ita ma dole akwai abubuwan da take buƙata a ciki daga wata ƙasar su shigo garinta, tunda guri ne na hada-hada, wanda su ma ta bayar, sannan wasu su ma a kawo ta karɓa. Wanda kamar yanzu misali iska da abinci da sauran sinadaran da za ta yi amfani da su, kin ga za su dinga su ma za a dinga kawo mata, ƙwayar halitta ita ma tana karɓa. To, kun ga shige da fice na wannan abun yana faruwa ne a wannan bango na ƙwayar halitta. Za mu ci gaba a lecture mu ta gaba. Idan kana son kalli bidiyoyin da suka alaƙanci biology, za ka iya zuwa kai tsaye shafinmu na yanar gizo-gizo, wato www.drkamalmb.com. Na gode.